Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da abubuwa da dama, musamman wasanni da za a murza a ƙarshen wannan mako. Tun da gashi ƙarshen mako ya zo, kasancewar fa tabbas akwai jerin wasanni gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United za ta da fagen daga a karawanta da Fulham, yayin da bayan nan za mu ga karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth, yayin da Arsenal za ta karɓa kuncin Newcastle United. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda uku, daga bisani mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, tunda a nan kan fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta murza leda da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe. Bayan nan za mu dubi rahotanni daga Real Madrid, wanda akwai ɗanbin rahotanni kan ɗan wasa Alphonso Davies, ɗan wasa wato Kylian Mbappe da ƙungiyar ta Real Madrid ta tasa gaba a daidai wannan lokaci, da ma rahotanni kan 'yan wasan ƙungiyar da suke shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla a ƙarshen wannan mako. Za mu dubi waɗannan bayanai baki ɗaya tare da sauran rahotanni karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Chelsea, wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao da zai zo a ranar Lahadi. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai baki ɗaya insha Allah a cikin wannan tattaunawa wajen ganin cewar ba a barka a baya ba a ƙarshen wannan mako. Ka san duk abin da ke shirin faruwa musamman a ranar Asabar, duka dai a cikin wannan tattaunawa kai tsaye daga wannan shafi na Kurra TV a daidai wannan gabar. Mutane da suka lalube ni suka taya ni murna, na gode 100% ƙwarai da gaske. Yanzu kan mun jingine wannan ɓangaren na buku, mun gama da shi insha Allahu. Shugaban mu gaba Real Madrid Buhari Lawan, ko shakka babu shi ya fara taya ni murna ƙwarai ko da gaske. Sarkin yaƙin Real Madrid, manya mutanen Manchester United, mai kwai galadiman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, duka sun lalube ni jama'a daga sassa daban-daban, wanda ina godiya 100% ko shakka babu da waɗannan saƙonni da kuka tura taya murna da kuma kirana da kuka yi a waya. Su Alhaji Hassan Zangon Daura, mutanen ƙasar Saudi Arabia, da duk saƙonnin ku sun shigo, kuma ina godiya 100% ƙwarai da gaske da waɗannan saƙonnin taya murna naku. Fahad mutanen Barcelona da ma duka dai sauran jama'a gabaki da duk ba zan iya tuno kowa da kowa ba saboda ƙwarai da gaske, amma dai na gode sosai sosai, Allah ya saka da alheri, addu'o'i da saƙon komai da komai, na gode, na gode, Allah ya saka insha Allah. Shi yasa jiya mun je sharholiya ne, shi yasa kuka ga ko faifan bidiyo ba a wallafa ba malam. Na gaji ne lokacin da na dawo gida, kawai nace kai bari ka ga in kwanta dan huta ni ma in yi bacci yau kan, tunda ba wani wasa ranar Laraba da ranar Alhamis din na ba, babu wani wasa kuma ranar Juma'a, ranar Asabar ne ake lissafin wasanni. Galadimar Real Madrid kan ma mai kwai da kira ne har ga mun lissafin yake wannan shekarar mun rasa faifan bidiyo na biyu kenan. To insha Allah mun gama yanzu ka, tunda mun riga mun kare abin da yake ba mu wahala kullun da kullum. In Allah ya da hankalinmu zai karkata guri guda wajen ganin cewa an ci gaba da yin abin da ya dace a wannan shafi insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin wannan tattauna ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta dafa fagen daga a karawan da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Filin wasa na Old Trafford shi zai karɓa kuncin wannan wasa da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Yayin da a wannan wasa Manchester United za ta tunkari wannan wasa ne tare da ɗirkakken gwagwarmaya da yake gabanta na raunukan 'yan wasa. Rasmus Højlund ya tabbata cewa ya bi dan wasa Luke Shaw wajen ganin cewa ya shiga cikin jadawalin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United da suke jinyar raunuka a daidai wannan gabar. Rasmus Højlund, mai horaswa Erik ten Hag ya bayyana cewa zai jinya akalla makonni 2 zuwa 3, yayin da shi Luke Shaw ana lissafin cewar watanni 3 ne lokacin da zai ɗauka yana jinya, amma rahotannin sun nuna cewar dan wasa Luke Shaw ka iya dawowa kafin ƙarshen kakar wasa ta bana domin ganin cewar ya kasance a shirye domin tunkarin gasar cin kofin Euro da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Magoya bayan Manchester United suna bi na bashi bayani dangane da Mason Greenwood. Na ga wani ya mun tuni a ɓangaren comments a wannan shafi. Kwarai da gaske lokacin kaina da zafi a cikin kansa ne, ba za ka gane ba ne. Lokacin akwai wuta a cikin kaina, hankali na yana wani wuri ne gaba ɗaya, kawai dai muna yin abin ne, muna yi muna yi, amma ba wai ina yin sa yanda ya dace ko kuma yanda ya kamata da wannan kwanciyar hankalin ba ne. Ina danne abin da yake cikin zuciya na ne kawai, ina baka saƙon da ya kamata. Kuma wannan abin da yake cikin zuciya na ranar shine ya hau kan bayani kan Mason Greenwood, saboda shugaban buga bayan Manchester United tsakani da Allah Aibi sai da ya turo min bayanin ma wani takama na ina da bayanin ne, ba sai na tsaya na faka bayanin a lokacin da nake bincike na nace ka ina da shi wannan, barin duba abubuwan da bani da su tunda wannan yana ajiye, sai in je in duba shi kawai. Ai ko sai na manta. Sai bayan na gama komai da komai, na kammala shirya faifan bidiyo zan wallafa, na tuno da bayanin Mason Greenwood ɗin nan babu shi. To ya na iya, ina da jaraba da safe lokacin, kaga bayan da na iya magana ya riga da ya kare.
Shi yasa kawai na tattara abin na watsar, na ce duk faifan bidiyo na gaba idan za a insha Allahu zan biya magoya bayan Manchester United wannan bashi da suke bi na, ko shakka babu. To zan biya wannan bashi in Allah yadda a daidai wannan lokaci. Amma bari mu gama bayani dangane da wannan karawa da za ku yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Manchester United dai wannan wasa zai zo mata ne kamar da na faɗa da raunukan 'yan wasa da ke gabanta. Duk da cewar a kwanakin baya bayan nan gaskiya ƙungiyar ta farfado tana taka rawar gani. Duk da cewar 'yan wasan baya har yanzu akwai wajajen da zaka gani ka cika akwai na ƙasa a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United, amma 'yan wasan gaba gaskiya sun farfado suna taka rawa, musamman ma shi Rasmus Højlund wanda ya samu wannan rauni zai rasa wasanni da ke tafi a gaban Manchester United kusan wasa 4 zuwa 5 da ke gaban ƙungiyar nan da makonni 2 zuwa 3 kamar yadda waɗannan rahotanni suka nuna. Manchester United wannan al'amarin raunukan nasu yana bani mamaki ƙwarai da gaske. Kullum sai dai a zo a yi ta magana idan 'yan wasa sun dawo, idan 'yan wasa sun dawo, musamman manyan 'yan wasa sun dawo a 'yan kwanakin baya, kuma mun ga canji sosai a cikin togar. Dawowar Henrique Carlos Casemiro da Lisandro Martinez ya tallafa ƙungiyar ko shakka babu wajen ganin cewar ta farfado, ita ma ta hau kan matakin taka rawa. Shi yasa yanzu fatanta na neman tikitin gasar cin kofin zakaru yake kan gaba ko shakka babu, kamar yadda bayanan da suka fito daga wasanni da United ta murza a kwanakin baya bayan da suka tabbatar. Bayani na gaskiya shine raunukan 'yan wasa yana ka matsala wa Erik ten Hag gaskiya. A 'yan watan da daga watan Janairu da ya kama zuwa yanzu, Manchester United ta rasa Lisandro Martinez, ta rasa Luke Shaw, ga yanzu Rasmus Højlund ya bi su. Wannan matakin dama shine matakin da 'yan wasa suke samun rauni suke tafiya jinya. To tun kafin a zo shi United ta yi gwagwarmaya, gashi an zo kuma tana nan tana kan gwagwarmaya. Kada ka manta Tyrell Malacia har yanzu bai buga wasa ko ɗaya ba Manchester United. Ga ɗan wasa Mason Mount wanda ya buga wasa biyar kuwa kullun jinya yake shi ma. To yaushe abin za a samu sauƙi ne kam Erik ten Hag a daidai wannan lokaci? Akwai damuwa gaskiya, damuwa sosai akan teburin ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar idan ka duba lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Manchester United an bayyana cewar matashin ɗan wasa Omari Forson ya kasance a cikin tugar ƙungiyar kuma ya yi atisayi tare da mashahuran 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Marcus Rashford da wato ɗan wasa Alejandro Garnacho, wanda su ne ake tunanin za su iya fara karawar Manchester United da Fulham a filin wasa na Old Trafford. Fulham gwagwarmaya take ita ma in dai a wajen gida ne musamman, dan gaskiya ƙungiyar tarihinta a wajen gida ba shi da kyau ko na minti guda, saboda ƙungiyar Marco Silva a daidai wannan lokaci a wajen gida ta yi barin damammaki da dama da ta samu, musamman wasannin ta 12 da suka gabata, inda ƙungiyar a wato tarihin murza wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar ita ce ƙungiyar da a wajen gida take da tarihi mafi muni. Kungiyar za ta kasance ba tare da ɗaya daga cikin manyan mashahuran 'yan wasan ta wato João Palhinha, kuma ƙungiyar ta wato Fulham a cikin wasannin ta 12 da suka gabata a wannan kakar, a wasannin da ta murza gabaki ɗaya wannan kakar ta yi rashin nasara 12. Ko shakka babu ƙungiyar akwai jan aiki a gabanta wajen tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda ta samu nasarar kwasan maki 16 daga cikin maki 21 da ya kamata a ce ta ɗiba a 'yan kwanakin da suka gabata a daidai wannan lokaci. United tana tafiya akan ganiyanta ne, tana kuma taka rawar gani, tana taka rawan da ya dace wajen ganin cewar ta cimma wannan buri da ta sanya a gabanta na lashe gasar ajin na wato samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Gasar ajin Premier to ga sai dai ga lamarin su. Amma in dai mai sunansa Sir Jim Ratcliffe aikin da ya kamata, ina gaya maka waɗannan mutanen sai an yi da gaske kafin su ma a taka musu birki. Dan na ga shi ya zo da soyayyen ƙungiyar ne 100% a cikin zuciyarsa, kuma ya gyara gyara ya zo da niyan kawowa. A cikin gyare-gyaren da shi Sir Jim Ratcliffe yake yunkurin kawowa, ya ba da ba'asi dangane da ɗan wasa Mason Greenwood a tattauna da ya da manema labarai. Ya bayyana cewar za su duba, za su zauna su dubi lamarin Mason Greenwood 100%, su dubi abin yadda zai kasance, su kalli hukuncin da kotu ta yanke, su kalli yanayin yadda abin ya kasance, su ma su yanke nasu hukuncin dangane da makomar wannan dan wasa. Ya ce ba ruwansu da hukuncin da iyalin Glazer suka yanke, yanzu su ne mamallaka harkar ƙwallon kafa a Manchester United, dole ne za su zauna su yi wannan lamari domin ganin cewar sun shirya kan ƙungiyar sun kuma saka ƙungiyar akan matakin da ya dace. Sir Jim Ratcliffe ya bayyana cewar za su ɗauki bayani da ya shafi ƙungiyar ta Manchester United da irin ka'idoji da take da shi da dokoki da take da shi da kuma darajanta idan duniya da jama'a baki ɗaya kafin su yanke wannan hukunci dangane da makomar dan wasa Mason Greenwood wanda yake murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa take tafi. Bayan wannan ba'asi da ya fito daga bakin sa Jim Ratcliffe tun a ranar Laraba, mun ga bayanan da suka fito, ko a ranar Alhamis mun ga bayanan da suka fito dangane da ƙungiyar ta Manchester United kan al'amarin da ya shafi maganin cefanen 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa.
Kan gaba a cikinsu an bayyana cewar dan wasa Mason Greenwood, Sir Jim Ratcliffe yana lissafin cefanar da shi. Amma in an cefanar da shi, kuɗin da za a samu daga cefanar da wannan ɗan wasa, kuɗin zai shiga cikin asusun ƙungiyar ne kai tsaye, saboda wannan kuɗi za su kasance kuɗaɗen da na matashin ɗan wasa wanda suka sayar da karamar ƙungiyar su, to za su inganta su kuma tallafa ƙungiyar wajen ganin cewa ta samu ƙarin kuɗi a asusun da za ta iya kashe kuɗi a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, wanda hakan zai ƙara girman wato wannan kuɗi kasafi da suka ware na kashewa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. An bayyana jerin 'yan wasa da United za ta cefano, musamman 'yan wasan baya tana buƙatar mutum ɗaya, tana buƙatar ɗan wasan tsakiya ɗaya kamar da rahotannin suka nuna, tare da ɗan wasan gaba guda ɗaya, wanda Sir Jim Ratcliffe yunkurinsa kenan a daidai wannan lokaci na ganin ya inganta wannan tawaga na Manchester United kamar yadda bayanan suka nuna a daidai wannan lokaci. Bayanan da sun tabbatar da cewa United za ta yi yunkuri wajen ganin cewar ta cefanar da 'yan wasa da dama. An bayyana cewar Jadon Sancho, Donny van de Beek da Facundo Pellistri da kuma Hannibal Mejbri dukansu 'yan wasa ne wanda za a cefanar da su, kuma United tana lissafin akalla za ta iya samun fam miliyan 50 daga cefanar da waɗannan 'yan wasa. Lissafin shine daga 1 ga watan Yuli shekara ta 2024 an gama binciken littattafai, sai kuma bayan wasu shekara 3. Shi yasa United take da wannan ƙofa na ganin cewar ta fito ta shuka nata tsiyan a daidai wannan lokaci daga zaran an gama wannan bincike. Wannan ba zai taka musu birki ba ko na minti guda 20 da suke na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa. Shi yasa suke tunanin in suka yi cefanen da suka kuma zo wannan lokaci na shirya littattafan sun san yadda za su yi a 'yan shekaru masu zuwa su tafiyar da abin yadda ya dace. Duba da cewar idan har suka sayar da 'yan wasan da suke lissafin sayarwa, to babu ruwansu da wata doka da za ta kawo musu matsala ko wajen ganin cewar an dakatar da su ko kuma a yi wani abu wa ƙungiyar dangane da al'amarin da shafi kashe kuɗi ba bisa ka'ida ba, kamar yadda bayanan da suka fito daga ƙungiyar ta Manchester United suka tabbatar a daidai wannan gabar. Akwai jan aiki a gaban Erik ten Hag ko shakka babu, tare da mutanensa da suke cikin ƙungiyar ta Manchester United wajen ganin cewa sun shawo kan lamura sun kuma shirya kan ƙungiyar ta ci gaba da samun nasarori ta hanyar da ya dace. Idan ka duba bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar ta Manchester United, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a daidai wannan gabar. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda a kodayaushe yake jaddada maka cewa duk wani matsala da kake fama da shi, matsalan da ya shafi kowane irin matsala ne na rashin lafiya, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka jaddada musu damuwarka. Insha Allahu za ka samu sauƙi dangane da kowane irin cuta ne kake fama da shi idan ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Dangane da al'amarin da ya shafi maganar sauƙi kan cututtuka, shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka wani magani na musamman, wanda wannan magani ne na Me and You, wanda fa tabbas idan ka mallake shi zaka ji daɗin sa, zaka zo kai godiya, zaka ce a ƙara maka ko shakka babu, saboda nagarta da tasirin wannan magani. Maganin Me and You magani ne wanda zai kawo maka sauƙi wajen matsalan mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko cututtuka da suke ɗauka wajen yin wato mu'amala da iyali. Tabbas wannan magani na ana na wato Me and You ya kawo maka sauƙi ko shakka babu dangane da irin waɗannan jerin cututtuka, musamman idan ka mallaki wannan magani na Me and You. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin Red Lion. Maganin Red Lion akwai shi a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Magani ne mai nagarta, shi ma ga tasiri ga kuma amfani. Idan har ka mallake shi sai ka zo ka yi godiya ka ce a ƙara maka ko shakka babu, saboda magani ne na ƙarfin gaba, ga nagarta, ga aiki, ga kuma tasiri. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin hawan jini na musamman wanda idan ka mallake shi tabbas zaka ji daɗin sa. Ga maganin kansa shi ma a shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda magani ne ziryan na kansa. Akwai maganin ciwon koda wanda idan har kana fama da ciwon koda ka mallake shi, shi ma zaka zo ka ce a ƙara maka, saboda aikin da zai ma wajen ganin ciwon kai ma ka samu cikakken lafiya, ka farfaɗo, ka ci gaba da taka rawa kamar yadda ya dace kai ma a rayuwarka. Zaka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 080 2530 7274 ko kuma 070 3373 112 domin ganin cewar ka samu magunguna masu nagarta daga wannan shago, magunguna masu amfani tare da tasiri, da kuma ganin cewar ka samu abin da kake buƙata dangane da al'amarin da ya shafi cututtuka ko wasu iri ne insha Allahu a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya ko mu dangana karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth da misalin ƙarfe 6:30. Wannan shine karawa na farko bayan nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu na casa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth da ci 6-1 a wasan da suka murza a farkon watan Nuwamba.
City fa ta san cewar yanzu tana da dama 100% akan teburinta na ganin cewar an ci gaba da tafiya akan wannan mataki na tazarar maki ɗaya tsakanin jerin ƙungiyoyin da suke fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Saboda Liverpool ta murza kwanton wasan ta tun a tsakiyar makon da ya gabata. Arsenal kuma ba za ta murza wasa ba sai bayan Manchester City ta karkare nata. To City ta san cewar za ta ɗinke tazara tsakaninta da Liverpool kuma buɗe ta ƙara tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal idan har ta samu nasara a wannan wasa ko shakka babu. Manchester City ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci tana taka rawar gani ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth tun bayan rashin nasara da ta yi a hannun ƙungiyar ta Manchester City da wannan ci 6-1, ƙungiyar ta taka rawa daga farkon watan Disamba zuwa tsakiyar watan Janairu. Saboda a nan ta samu nasarori cikin wasanni 6 daga 7 da ta murza. Amma tun bayan nan ƙungiyar ta manta wato Bournemouth gwagwarmaya ta ko shakka babu. Saboda ƙungiyar an doke ta kusan wasannin ta 7 da suka gabata babu nasara ko guda ɗaya a ciki. Kashi kawai take sha tana shan duka, duk da cewar idan ka haɗa jadawalin lissafin zaka gane cewar ƙungiyar tarihin nata bai muni sosai ba. Saboda idan kai la'akari da kasan teburi ma zaka ga ƙungiyar ta AFC Bournemouth tana da sauran tazara mai kyau tsakaninta da ƙungiyoyin da ke fafutuka a kasan teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma fa yanzu kan Manchester City za su fuskanta. Dan wannan kakar ƙungiyar ta Manchester City ita ma ta farfaɗo. Wasannin ta goma da suka gabata fa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta samu nasarori a cikin su baki ɗaya, ba a doke ta ba ko a wasa guda ɗaya ba, musamman ma wasannin ta tara da suka gabata cikin wannan goma wanda ta samu nasarori gaba ɗaya cikin ƙwallo 22 ta zira rigis a raga a waɗannan wasanni da suka murza. Dama ne mai kyau a gare ta na ganin ta ɗinke wannan tazara, amma fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta samu nasarori a wasanni 19 da suka gabata a jere akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth. Duka wannan wasa 19 da suka gabata duka Manchester City ne take samun nasara. Kaga ko akwai aiki a gaban mai horaswa Andoni Iraola kenan. Dan idan har yana so ya sha kan wannan tarihi, gaskiya sai kungiyarsa ta ƙara jajircewa, dan tunkarar Manchester City ba ƙaramin aiki ba ne. Billahi lazi wai ni kan ina Abdullahi Balalau ne jama'a. Ina ya shiga? Ni na neme shi na rasa karankata kabban san ina yake ba. Duk wanda ya ganshe ce ina neman sa, amma ku bari sun buga wannan wasan, in an ci su sai ku gaya masa, in kuma ba sun ci shikenan ku rabu da shi kawai. Ba sai kun ce mai ina neman sa ba, ku ƙyale shi. Kwarai ko da gaske. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance da misalin ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, karawar AFC Bournemouth da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kazalika da misalin ƙarfe 9 ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda ita ma tana fafutukar neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, za ta tunkari Newcastle United. In ga maka wannan wasa da Arsenal za ta yi da Newcastle za a yi ruwan ƙwallaye, ni na san haka. Duk da Arsenal tana ƙoƙari ta iya tare gidanta, tana fafutuka ta tare gida sosai a wannan kakar, ba wanda ya kai ta taka rawa a gasar ajin Premier, amma fa ina gaya maka akwai lissafi gaskiya. Saboda in ka dubi lissafin da yake fitowa na wannan gasar Premier, Newcastle wasannin ta da suka gabata ta zura kwallaye 41, an zira mata wasannin kawai duka wasannin ta akwai kwallaye 41 a cikin su wannan wasanni tara da suka gabata. Sun canja salon murzali da su kawai su fito fito na fito ake da su, a ta kai hare-hare ana zura ƙwallo mallam sai inda ƙarfin kowa ya kare tukuna. Amma dai duk da haka suna ƙoƙari saboda suna samun nasarori a wasan. Za su barka ga zura ƙwallo a gidansa, amma ba za su taɓa yadda a ce an tashi a wasan wai an ci su ba, a'a sai sun tsira da wani abu su ma daga wannan wasa. To a wannan karin karawa da Arsenal gaskiya, Arsenal kuma ta fito musamman bayan rashin nasara da ce a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato FC Porto a gasar cin kofin zakaru, ta san cewar tana iya ɗaukan fansa ta kuma ci gaba da tafiya akan matakin da ya dace a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Saboda mun sani lashe gasar cin kofin zakaru sai ya fi wa Arsenal wahala kan wannan gasa na cin Premier. So Premier wasannin da yawa kuma ga Manchester City da Liverpool, amma gasar ajin Premier, gasar zakaru ba mallam, gasar Real Madrid a wajen ka isa ne, billahi lazi sai ka yi da gaske. Gasar Manchester City duk da City su ma suna gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma dai Arsenal shi karan kansa Mikel Arteta ya san cewa a wannan matakin sai sun dage wajen ganin cewa sun farfado da fatan su, sun kuma ci gaba da tafiya akan matakin da ya dace kafin su fara lissafin tunkarin wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Porto a gasar ta cin kofin zakaru. Tun bayan watan Disamba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta farfado gaskiya. Ta ɗan yi gwagwarmaya daga watan Disamba zuwa watan Janairu, amma bayan nan ƙungiyar ta Newcastle United tana nan ba a doke ta ba a wasannin ta guda biyar da suka gabata, kuma wasanni bakwai da suka gabata rashin nasara ɗaya kacal take da shi a ciki, wanda hakan ya nuna maka cewar tabbas akwai dama da suke da shi mai kyau a wannan wasa. Amma kamar da na faɗa, ana zira mata ƙwallaye ne 100% da ga maka ruwan ƙwallaye, don ƙwallaye 41 a wasanni tara da yawa ba da mugun yawa. Ina gaya maka in ka zauna ka karkare lissafi, ni ba wani ƙwarewa ne a lissafi ba yanzu. Dan ka san da mutum ya gama makarantar nan dole sai ya ɗan huta, Ya ɗan watsar da wasu abubuwan, ya ɗan manta da su kafin kuma a dawo a ci gaba da fafutuka. Amma dai Thomas Partey ya dawo atisaye idan mun ga furcin mai horo sa Mikel Arteta da ya bayyana cewa har yanzu da ɗan sauransa kafin ya da fagen daga. Mikel Arteta ya bayyana cewa shi ma Jurrien Timber dan wasa ne wanda suke sa ran cewar a mako mai zuwa ma zai shiga cikin wani tawaga da suke yin wani atisaye na musamman na tunkaran wasanni domin ganin cewar ya ci gaba da tafiya akan matakin da ya dace na samun murmurewa. Gabriel Jesus ma Arteta ya bayyana cewar shi da Alexander Zinchenko suna dabdadawa, yayin da shi ko Takehiro Tomiyasu a cewar Mikel Arteta da dan sauransa kafin ya da fagen daga ya ci gaba da murza wasanni. Malam, mu tsallake wannan wasanni na gasar ajin Premier, kaji mu tsallake su, mu tsallake su, mu tsallake su, mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya daidai wannan gabar, ko mu dangana sauran rahotanni da suke fitowa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan gabar. Musamman ma akwai karawan da ke tafi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da wato Chelsea a gasar cin kofin FA na ƙasar Ingila, ko ce gasar cin kofin Carabao. Ya da kamar na ruɗe ne kam, billahi lazi. Amma dai bari mu ga yadda lamarin zai kasance. Ina ga na fara manta wasu abubuwan ne, amma dai mu je zuwa zan wartsake, mu je zuwa zan wartsake. Karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao a ranar Lahadi. A shirin da suke na tunkaran wannan wasa, mun ga furci daga bakin mataimakin mai horas da 'yan wasan Liverpool, wanda wani lokaci shi ke tattauna da manema labarai a madadin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool, wato Jurgen Klopp, a daidai wannan lokaci. Mataimakin mai horaswan ya ba da ba'asin cewar Trent Alexander-Arnold tare da Alisson Becker da kuma Diogo Jota dukkaninsu za su rasa wannan wasan ƙarshe da ƙungiyar ta Liverpool za ta murza tare da Chelsea a ranar Lahadi. Amma sai dai ya bayyana cewar har yanzu ba su cire ran cewar Muhammad Salah, Dominic Szoboszlai tare da Darwin Nunez za su murza wannan wasa ba. Saboda ya bayyana cewar sai a mintin ƙarshe kafin a tabbatar da cewar waɗannan 'yan wasa za su rasa wannan wasa ko a'a, duba da cewar raunin sun suna da fata mai kyau a kai, kuma 'yan wasan duka suna nan suna atisaye yadda ya dace tare da togar 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool a gefe guda a shirin da suke na tunkarin wannan wasa. To, ka ji bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda an bayyana cewar ta ma riga ta shiga yin shirye-shirye na tunkarin wannan wasan ƙarshe, na cewar suna da lissafin watakila a iya kaiwa ga matakin bugun da kai sai mai tsaron gida kafin a samu ƙungiyar da za ta yi nasara a wannan wasa. Kai Chelsea ne da Allah, wani bugun da kai sai mai tsaron gida, ku yi addu'a Salah ya warke kai ku ci su, kai kar su Nazifi su ji, bari mu gudu. Kwarai da gaske mu ajiye wannan wasa a gefe, tunda ka ji ba'asi daga bakin mataimakin mai horaswa a shirin da suke na tunkarin wannan wasan ƙarshe. An yi jadawalin gasar cin kofin Europa ma a Liverpool din. Kwarai da gaske Slavia Praha aka haɗa Liverpool da ita a wasan zagaye na 16 a gasar cin kofin Europa. Na ga 'yan wasan ƙungiyar ta Slavia Prague suna ta murna, suna da jadawali, suna tafi a tsakaninsu, suna ta taya junansu murna na cewar za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ba a nan murnan yake ba, ku bari ku haɗu da su, idan kun ci su sai ku murna, an kuma suka cire ku shikenan. Ko watakila suna lissafin zuwa filin wasa na Anfield din shine abin murnan uku, shine ba mu sani ba. Amma dai za mu jira mu ga yadda wannan wasa nasu zai kasance a gasar ta cin kofin Europa, duba da cewar sun gagara kaiwa gasar cin kofin zakaru Europa ne da su kofin gajiyayyu. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kuwa, ƙungiyar dai mai horas da ita Mauricio Pochettino ya bayyana cewar shi a daidai wannan lokaci ma da ake tattaunawa da shi yana da kashi 99 na jadawalin 'yan wasansa da za su murza wannan wasa a cikin kansa, inda ya bayyana cewar da yiwuwar Thiago Silva zai iya fara murza wannan wasa, duk da bayanan da suka fito na cewar dan wasan yana iya rasa wannan wasa saboda wani ɗan rauni da ke fama da shi. To Pochettino ya bayyana cewar Thiago Silva yana da dama mai kyau na fara tunkaran wannan wasa tare da sauran togar 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea a ɓangaren tsaron baya. Pochettino shi ma ya jaddada cewar ƙungiyar ta Chelsea tana da raunukan 'yan wasa. Kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita ma kamar Liverpool ɗin take, suna da raunukan 'yan wasa ko shakka babu. Rauni ba wani abu ne wanda ya kamata a tsaya na ta dogon jawabi, babu ƙungiyar da bata da shi. Kaga yanzu United tana da Rasmus Højlund, Luke Shaw da Lisandro Martinez, Mason Mount duk suna jinya. Kwarai ko da gaske ga Manchester City ne kaɗai ma za ta iya cewar ba ta da wani ɗan wasa na musamman wanda yake jinya, amma akwai wani ɗan wasa da yake jinya ƙungiyar kenan. Liverpool ga jerin 'yan wasa da muka lissafa mutum 10 take da shi a fagen jinya. Chelsea ma kusan haka ne. Arsenal ma tana da su Thomas Partey, su Gabriel Jesus duka suna jinya kamar yadda muka yi magana su Jurrien Timber. Duk suna nan a cikin, kowa yana da waɗannan raunuka a kowane ɓangare. Amma bayani guda ɗaya shine, to shin yaya ne masu horaswan ko mai horaswa zai bi wajen ganin cewar ya kare ƙungiyarsa daga ganin ta samu ba ta samu matsala ba da raunukan waɗannan 'yan wasa? A nan ake bambancewa tsakanin yaro da babba, a nan ake bambancewa waye zai iya Waye kuma ba zai iya ba idan ka dubi lissafin yin yake a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni baki ɗaya. Kai mu tsallake wannan karawan Chelsea da Liverpool ɗin, mu tafi gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Na san magoya bayan Barcelona sun ce na tsallake, na tsallake, na dangana gasar La Liga, ban ma na dangana gasar cin kofin Carabao da za a murza wasan su na ƙarshe a ranar Lahadi. Ban dubi wasan su na ranar Asabar ba. Can mun dan leka ne yanda in muka bar Ingila mun bari kenan, daga mun yi Barcelona sai mu yi Madrid shikenan. Mun karkare tattaunawar insha Allah. Dama bayanan a nan suka fi yawa sosai ma ko musamman ma Madrid ɗin nan akwai jawabi sosai a Madrid na gaya maka taɓi. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙarfe 4 da kwata, 4:15 kenan. Ƙungiyar ta Barcelona za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a filin wasa na ƙungiyar ta Barcelona, filin wasan ta na wucin gadi da take murza leda. Duba da cewar kamar da ka sani ana nan ana kwaskwarima tare da sake gina filin wasa na Camp Nou a daidai wannan gabar. Barcelona dai a daidai wannan lokaci tana lissafin samun wasanni da za ta murza har guda shida ba tare da an duke ta ba, musamman tun bayan furucin da Xavi Hernandez ya na cewar ba tabbas lissafinsa na ajiye aiki a ƙarshen kakar wasa yana nan. Duba da cewar a wannan lokaci ba da wannan furci, to tun daga wannan lokaci ba a doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba, tana nan tana jan zaranta, tana iya ƙoƙarin ta ko shakka babu. Amma fa sun san cewar akwai karawarsu a gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, wasa na biyu a wannan filin wasa nasu. Kuma matsalan shine wannan filin wasa na Barcelona a nan ne ƙungiyar ta Barcelona ta fi gwagwarmaya a wannan kakar. Dan idan ka dubi lissafin yin da yake wasannin da rashin nasara a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya duka a wannan filin wasa ne. Barcelona ta fi gane lissafin ta idan ba ta gida ta fita wajen gida a wannan kakar. Ban san me yasa ba. Ko ba sa jin daɗin wannan filin wasa na wucin gadi da suke murza leda ne sai Allah. Amma dai bayan wannan karawa da ke tafi akwai wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao, Athletic Club, kamar yadda shugaban magoya bayan Real Madrid ce ne ke faɗa Athletic Club. To abin da yake a rubuce kenan ni a wajen da nake bincike shi yasa nake ɗauko shi haka. Kwarai ko da gaske. Sai kuma karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca kafin Barcelona ta tunkari Napoli, wasa na biyu zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru. To a nan ne ake gina ƙwarin gwiwa. Ina mashahuran 'yan wasan ta su Robert Lewandowski su ci gaba da jan zaren su, saboda irin waɗannan wasanni a nan zaka gina ƙwarin gwiwa na tunkarar wasanni masu muhimmanci, kuma Barcelona tana wannan aiki a daidai wannan lokaci. Barcelona dai a daidai wannan gabar ƙungiya ne wanda kamar da na faɗa tana gwagwarmaya a gida, tana yin ɓarin maki, ita kuma Getafe bata iya komai ba a wajen gida. Saboda a wannan kakar ma wasanninta da ta murza ga baki ɗaya wajen gida wasa 13, maki 10 ne kacal da ita a cikin waɗannan wasanni 13 baki ɗaya. Kuma ta murza wasanni 13 maki 10, wanda ya nuna maka cewar a jadawalin lissafin da ya fito nasara ɗaya kacal ƙungiyar ta Getafe ta a wajen gida a wannan wasa 13 gabaki ɗaya, wanda hakan ya nuna maka cewar wannan ƙungiya za ta zo a gashe ne Barcelona idan har ta shirya. A gashe za su zo kamar yadda kake ganin kaji ana gasa su ana bankara sun nan, haka ya kamata su zo kawai a bankare a gashe sai ci. Kwarai ko da gaske Lewandowski ya ci gaba da jan zarensa kawai shine abin da ya kamata a wannan wasa ko shakka babu. Harisu mai Barcelona ma fa ya lalibe ni ya taya ni, shi kan na ga har hoto na saka a WhatsApp status ɗinsa. Billahi lazi ya burge ni. Harisu mai Barcelona ka burge ni 100% kuma na gode sosai sosai. Getafe dai a daidai wannan lokaci kakan wasa uku da suka gabata duka ta kare a mataki na 15 ne a gasar cin kofin wato La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma wannan karan tana ƙoƙari. Komai sun Greenwood ne kowa ba mu sani ba, saboda yanzu tana mataki na 10 a teburin fa. A mataki na 10 take a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Maki 6 ne ma kacal tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad da ke mataki na 6 a teburin. Za ta yi lissafin cewar ita ma tana da dama mai kyau na dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa, amma duk ba a nan lissafin yake ba. Sosai ma kuwa ƙarshen kakar wasa idan ya zo riga ta fara jikewa, yanzu komai yana iya faruwa. Sai dai abin da za mu jira mu ga daga wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta yi da Real da wato Getafe a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:15. A shirye-shiryen da Barcelona take na tunkaran wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, an bayyana cewa shirin ta shine tana buƙatar ɗan wasa Ferran Torres ya kasance a shirye domin tunkaran wannan wasa. Za mu jira mu ga raunin wannan dan wasa da zai kasance a shirin da suke na tunkaran kakar wasa mai zuwa ma dai kamar da ka sani an bayyana cewar Barcelona lissafin da guda ɗaya shine a ta inganta tawaga, shine ta inganta wato ga lafiyar 'yan wasanta, ta inganta nagartansu da kuma yanayin tasirinsu a fagen daga. Shine shirin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take da shi a halin yanzu na tunkaran kakar wasa mai zuwa domin ganin cewar ta rage yawan matakin raunukan 'yan wasa irin su Ferran Torres ɗin da suke jinya wani lokaci, su Robert Lewandowski, su Gavi, su Pedri da suke jinya. To lissafin da shine a rage Yawan 'yan wasa da suke jinya, kamar yadda bayanan da suka fito daga cikin ƙungiyar ta Barcelona suka tabbatar. A gefe guda shi ma an bayyana cewar ɗan wasa Frenkie de Jong, jami'insa ya gana tare da wato daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Deco, inda suka yi ganawa na musamman, kuma an bayyana cewar ganawar ta tafi akan hanyar da ake tunani, kuma ɗan wasa wato Frenkie de Jong ana lissafin nan ba da jima ba zai sabunta kontragin sa ƙungiyar. Ya riga jaddada ta bakin jami'in sa cewar a shirye ke na ganin ya zauna a wannan ƙungiya ya kuma sabunta kontragin sa, wanda wannan sabunta kontragin ba da wani abu zai zo ba illa wato ɗan wasan a rage albashinsa. Ya bayyana cewa yana da fata 100% a kakar wasa mai zuwa Barcelona za ta inganta abubuwa kuma za ta kawo ci gaba sosai wajen ganin cewa an yi fafutukar neman lashe kofuna kamar yadda ɗan wasa Frenkie de Jong yake lissafi kuma yake buƙata a cikin ƙungiyar ta Barcelona. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da wannan wasa da take shirin murza, mu dangana Real Madrid. Dan a Real Madrid bayanan da suke fitowa dai daga bakin shugabar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Javier Tebas, shine fito ya bayyana cewa ya ji daɗi 100% da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kammala ɗaukan ɗan wasa Kylian Mbappe, kuma ya bayyana jin daɗinsa 100% na cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana gina ƙungiya irin wanda take gina a halin yanzu. Ya bayyana cewar tabbas ya ji daɗin haka 100%, kuma ya ba da tabbaci wa duniya cewa Real Madrid ba sai ta ce fanar da kowane ɗan wasa ba, za ta iya ɗaukan ɗan wasa Kylian Mbappe. Shi ya fito ya bayyana cewa shi ba yana goyon bayan Real Madrid ba ne, gaskiya yake faɗa da kuma ci gabar gasar cin kofin La Liga shine lissafinsa. Duk da na ga wani ya ce wai ni da Javier Tebas din a mataki ɗaya muke, duka mu magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid ne. To bari ga maka wani abu. Shugaban gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya Javier Tebas ya bayyana cewa rabansa da magana da Florentino Perez shekara 3 yanzu. Shekara 3, kaga akwai takun saka a tsakani kenan. Ai ko rahotannin da suke fitowa dangane da gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, rikici tsakanin Real Madrid da Barcelona ko kuma da gasar ta cin kofin La Liga, duk bayani guda ɗaya ne kawai. Akwai takun saƙa kuma mun sani, saboda dama bayan da za a yi mutane biyu da suke da kuɗi kuma suke son mulki wani lokaci su iya zama a wuri ɗaya. Kowa yana so a bashi girma. Shi Javier Tebas yana ganin shi ne mai gasar La Liga, babu wanda isa ya taka masa birki ko masa wani tsiya. Shi kuma Florentino yana ganin cewa duk tsiyar mutum a duniyar kullu, duk siyasan kullu ta kare a kansa. Shi yasa ake samun wannan takun saka. To ni ma haka ne, ni ma sharbat ina ta magana da Florentino Perez ne saboda Allah. To ni na ruwana da shi, in dai ba wai zai tura min wani sako mai kauri ba ne in canja sunan shafin ma ya koma Real Madrid, babu abin da ya dame ni. Kawai zan zo in gama abin da ya faɗa ne in ɗauki jakata in ƙara gaba. Shine kawai. Amma dai bayani na gaskiya shine yanzu kan muna dab da karkare wannan lissafi na Kylian Mbappe a daidai wannan gabar. Tun daga tabbaci mun ji daga bakin shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ga kuma bayanin da ya fito a yan kwanakin baya bayan nan, wanda na kama maka bayani kan albashin dan wasa Kylian Mbappe ɓangare biyu. Na yi maganar euro miliyan 100, na yi maganar euro miliyan 150. To gwaninku da kuke ji da shi Bature wanda ya fi kowa ka bayani dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa, shi ma abin da ya zo faɗa kenan yau, Fabrizio Romano. Dan yayi maganar euro miliyan 100 da kuma euro miliyan 150 kamar yadda ake bayyana daga sassa daban-daban, wanda ya bayyana cewa euro miliyan 150 din ana lissafin kasa ta ne tsawon shekaru 5 a biya wannan dan wasa wannan kuɗi. Kamar dai na faɗi wannan magana in dai ba na manta ba a daidai wannan lokaci. Amma dai lissafin kan yana tafiya, kuma abin da yake takawa Real Madrid guda ɗaya birki a daidai wannan lokaci shine al'amarin da ya shafi maganar hotunan ɗan wasan. Dan ka san akwai hotunan ɗan wasa, kowa yana da yawan kuɗin da ake biyan sa akan hotunansa da ake ɗauka ake wallafawa da kuma yarjejeniyar da zai kulla da ƙungiya. To a nan ne ake samun wannan tabbaci. To wannan shine abin da yake katse ko a daidai wannan lokaci. Dan a Real Madrid an bayyana cewa tsarin ta shine duk ɗan wasan da ta ci fano, ɗan wasan da ke da kontragi da ƙungiyar yana da kashi 50 na waɗannan kuɗaɗen shiga da ake da su. Ɗan wasan zai karɓi kashi 50, ƙungiyar za ta danne kashi 50, kaga zama da cewar an raba shi rabi da rabi kenan. To waɗannan kuɗaɗe haka ake yi da suna al'amarin da ya shafi maganin al'amarin kontragin ɗan wasa da kuma kuɗaɗen shiga da ƙungiyar take samu kan al'amarin da ya shafi maganin kuɗaɗen shiga na hotunan 'yan wasa. In ɗan wasa yana shekaran ƙarshe a kontraginsa a Real Madrid, ana bar masa wannan dama ya riƙe shi 100%, kuɗaɗen gabaki ɗaya su dinga shiga asusunsa kamar yadda bayanan suka tabbatar. Yanzu kamar ɗan wasa Luka Modric da Toni Kroos duka suna da wannan kashi 100% na kuɗaɗen shiga kan al'amarin da ya shafi maganin hotunan su da ake wallafa. Amma dai an bayyana cewar Vinicius Junior tare da Jude Bellingham kuɗaɗen shiga da ake samu kan hotunan su ba raba ake ba, kashe mu raba ake wannan 50-50 din ba, suna su ya fi haka.
Saboda su manyan 'yan wasa ne, kamar yadda aka bai su Cristiano Ronaldo da suka zo ƙungiyar suka yi abin da suke so, su ma ba haka ake musu ba. Dan ka san babban dan wasa a ko ina ne, sai ka nuna masa yana da muhimmanci, sai ka nuna masa bambanci tsakaninsa da sauran yaran. To abin da ake wa Vinicius Junior da Jude Bellingham kenan a Real Madrid a daidai wannan lokaci, wajen ganin cewa al'amarin da ya shafi maganin kuɗaɗen shiga kan hotunan su, to akwai bambanci. Shi yasa ake tunanin shi ma Kylian Mbappe akwai wani bambanci da za a samu da al'amarin da shafi wannan kashi 50-50 ɗin da ƙungiyar ta Real Madrid take ajiyewa na al'amarin da shafi kuɗin shiga kan waɗannan 'yan wasa. An bayyana cewa a cikin contracting Mbappe akwai kuɗin da aka saka a ciki euro miliyan 15 ne. Idan har ɗan wasan ya lashe kyautar Ballon d'Or, to wannan kuɗi a aljihunsa ƙwarai da gaske. Kamar yadda aka yi Karim Benzema a shekarun da suka gabata, shi ma lokacin da ya lashe kyautar Ballon d'Or yana da wannan yarjejeniya a cikin contractinsa na wannan euro miliyan 15 ɗin. Ana ba shi kyautar Ballon d'Or kawai sai kuɗi su shiga tsulub sun fada. Kasan su dama ƙungiyoyin nahiyar Turan nan ba ruwansu da ƙasar Saudi. Ƙasar Saudi ma sun fi kowa hatsari in ga maka. Su in suka tashi, in ka saka hannu akan contractin ka, kuɗin suke ɗauka ɗungurungun. In za a biya ka miliyan 700 ne ko biliyan a cikin kontragin ka, maganin albashin ka duka za su ɗauka su kai banki, su ce gashi ku dinga biyan sa a wata ko a sati, su ba ruwansu, sun gama da kai. To haka suke so a nahiyar Turai kuma kusan haka ne su ma, kowa da irin tsarin su ga yanayin da suke biya. Haka kuɗin dai suke shiga gari guda wa 'yan wasan, musamman ma 'yan wasan duniyar ƙwallo yanzu da ba wani isasshen lokaci suke da shirin sharholiyar rayuwa ba. Shi yasa zaka kuɗi gari guda a tare. Daga mutum ya ɗan samu ƙaramin hutu sai kaga ya tafi wancan ƙasan, ya tafi, saboda kuɗin dama suna nan jirgi gari guda ƙwarai da gaske. Ko in ya dawo kuma ya je gida shikenan, sai abin da hali za a kar kuɗi kawai, sai an gode wa Allah saboda akwai su, ina ga maka. To ka ji al'amarin Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci, magana ake ta kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe, ba kuɗin wasa ba, da Kylian Mbappe zai danne idan har ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda yanzu kan fa saura kiris ne kawai, saura kiris jifan yara Kylian Mbappe zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Tun daga shi shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ma Javier Tebas ya ba mu tabbacin cewar Madrid ta kammala ɗaukar sa, dan takardun ta ofishin sa suke shiga suke fita, ya san komai da komai. Kawai za mu jira mu samu tabbaci ne daga bakin Real Madrid nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Sergio Ramos, ƙungiyar Sevilla da take shirin tunkarar Real Madrid, an bayyana cewar dan wasan ya karɓi saƙonni daga sassa daban-daban a duniya. Mutane sun kira shi a waya, wasu sun tura masa saƙonni na text message kamar yadda bayanan suka nuna, inda ya bayyana cewa yana son ya murzale da a filin wasa na Santiago Bernabeu, saboda lokacin da ya bar ƙungiyar ta Real Madrid ba a ƙayata filin wasa na Santiago Bernabeu kamar yadda ke ba a daidai wannan lokaci. Amma dai yana lissafin baya so wani abu da zai sa su samu matsala tsakaninsu da magoya baya. Ka san 'yan wasa irin su Ramos za su iya yin abin da za a iya samun tashin hankali ne, ka san shi ba ruwansa da baka ga yadda suka yi wasan su da ya gabata da Antonio Rudiger, an kusa ba hamata iska. To ya ce yana tsoron ya aikata irin wannan aiki kamar yadda bayanan suka tabbatar, inda aka bayyana cewar yana so ya zama cewar wannan mu'amala mai kyau da ke tsakaninsa da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid an bar shi, saboda magoya bayan suna kallon sa ne a matsayin wani ɗan wasa na musamman, shi yasa baya so wannan abu ya lalace ko kaɗan a daidai wannan gabar. Amma dai an bayyana cewar Sergio Ramos ya yi tsammanin cewar magoya bayan Real Madrid za su masa bankwana fiye da irin bankwanan da suka masa a lokacin da ya adabu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duk 'yan wasan haka suke faɗa. Cristiano Ronaldo, Iker Casillas Pep mashahurin ɗan wasa ne a Madrid malam. Ba irin abin ya bauta wa Madrid tun daga farkon rayuwarsa har zuwa wannan lokaci, amma dan wasa Iker Casillas ya bar Madrid yana kuka. Ko irin dan tara masa tsaffin yan ko a tara masa yan wasa ya duk ba ba. Su Cristiano Ronaldo da ya ci Ballon d'Or guda huɗu, ya zara ƙwallo 450 a wasanni 330, malam shi ma ba a tara masa wasu mutane ya musu jawabi ba. Shi yasa wani lokaci daɗin ƙungiya irin Barcelona kenan, su za su tara maka yan wasa kowa da kowa za a kira ma kai jawabi a sha kuka su kai bankwana. Amma Madrid babu abin da ya dame su, su kawai in ka tashi aiki kai ka tafi shikenan. Babu wani maganan da ya shafi wani wai a duba dan wasa a lamarinsa ka babu tausayi. Su kawai business suka fito yi, kasuwa ce, in ka iya ka zo a in ka daman ka kare ba za a samu wani riba, kawai ka tafi. Su abin da suka sani kenan. Billahi ladi ba su da mutunci, ina ga maka haka suke. Mu tsallake waɗannan bayanai da ya shafi maganar ɗan wasa Sergio Ramos a shirin da suke na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sevilla, mu duba Antonio Rudiger. Antonio Rudiger ya atisaye kwanaki 2 da suka gabata a jere duka tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
An bayyana cewar dan wasa Antonio Rudiger da yiwuwar fa zai shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, duba da cewar ana sa ran idan ya karkare ga baki ɗaya ta sai da Real Madrid za ta yi a ranar Asabar, to zai kasance a shirye wajen ganin ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla a gasar ta cin kofin La Liga. Ƙarshen watan Afrilu shine ake sa ran Thibaut Courtois mai tsaron ragar Real Madrid zai dawo, inda shi Joselu shi ma ya tabbata cewar zai jinyan makonni 3 kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Jude Bellingham shi ma an bayyana cewa ya dawo aiki tare da ƙwallo, yana nan yana atisaye yadda ya dace, kuma lissafinsa shine da a karawa da Sevilla ko karawa da Valencia, kai afuwan karawa da Sevilla masa sauri, karawa da Valencia a wato gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ko kuma RB Leipzig a gasar cin kofin zakaru shine lissafin Jude Bellingham a daidai wannan lokaci, wanda ya tabbata cewar fa rahoto ya fito daga bakin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayanin da ya fito an tabbatar da cewar dan wasa Jude Bellingham yana cikin tashin hankali a daidai wannan gabar. Kamar yadda ka sani dama akwai takun saka tsakaninsa da Mason Greenwood ɗin kwanakin da suka gabata. To wannan bayani yanzu ya tabbata cewa an karkare duka binciken da za a yi, kuma mutane biyu aka ɗauka fitattu wanda suka san al'amarin da ya shafi magana yadda bakin mutum yake motsi. To sun zauna sun dubi wannan lamari, kowa ya ba da nasa ba sun kuma duka akwai bambanci. Amma an bayyana cewa an mika wannan rahoto ga hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da kuma mutane da kwamiti da ta kafa wanda za su dubi wannan lamari domin ganin cewa an yanke hukunci kan ɗan wasa wato Jude Bellingham kan munanan kalamai da yawa ɗan wasa wato Mason Greenwood na ƙungiyar ta Getafe. Kazalika ko a Real Madrid din har yanzu kafin mu gargare, an bayyana cewar al'amarin da ya shafi maganin albashi wai tsakanin Madrid da Alphonso Davies wannan ba damuwa ba ne. Kawai yanzu matsalar shine suna so su sani euro miliyan 50 ne ko 40 za su biya su ɗauki wannan ɗan wasa. Bayan ta sani cewar Madrid za ta fito 100% ta nemi wannan ɗan wasa, shi yasa ta saddakar idan har bai sabunta contractin sa ba daga zuwa ƙarshen kakar wasa shikenan kawai ce fanarwa za su yi. Za mu jira mu ga ƙarshen kakar wasa insha Allah. A daidai wannan gaba na ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kodayaushe kuma a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.